Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan series wanda wato ainihin muna tattaunawa game da word processing. Okay, so yan uwa, kamar yadda ku sani, a bidiyon mu na baya mun tsaya a episode na 10, inda a episode na 10 mun kai ga kammala wato ainihin wannan group na home tab wanda ake kiran shi da editing group. Okay, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi focusing ne akan tab na gaba wanda ake kira da insert tab, kamar yadda kuke gani a sama. Okay, so wannan shi ake kira da insert. So kalmar insert a turance yana nufin ka saka. Okay, so wannan tab din zai bamu damar mu saka abubuwa daban-daban, irin saka hotuna, irin saka table, irin saka wato ainihin abubuwa daban-daban irin su clip art, illustration, chart da sauransu. Okay, so wannan kenan. So ba tare ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin bidiyon. So yan uwa, abu na farko da zamu yi shine zamu danna akan tab din insert tab. Kamar yadda kuke gani, yanzu is active now. Okay, na riga da na danna akan insert tab. So now insert tab ya kasance yana da groups daban-daban. Group na farko shi ake kira da pages group, sannan group na biyu shi ake kira da tables group, illustrations group, apps group, media group, links group, comment group, header and footer group, text group da kuma wato ainihin symbols group. Okay, so duka wannan groups din insha Allah za mu ga mun tattaba su, mun yi wasu abubuwa a cikin su. So group na farko, kamar yadda kuke gani, shi ake kira da pages group. Don Allah da a wannan bidiyon za mu wato ainihin tattauna game da pages group. Sai dai pages group ya kasance yana da wato ainihin icons ko kuma in ce elements ƙwaya uku, wanda na farkon kawai zai iya ɗaukan mu yi bidiyo ƙwaya biyu a kai, okay, saboda yana da tsawo sosai. Okay, so now yanzu dai za mu fara focusing ne akan wato ainihin cover page, wanda shine yake cikin a ƙarƙashin pages group. Okay, so kai tsaye mai cover page yake nufi? Idan an ce cover page, kamar yadda kuka sani, littafi, ga wanda suke rubuta littafi ko kuma za su rubuta littafi ko kuma za su yi amfani da Microsoft Word 2010 ko 2015 ko 2007 wajen rubuta littafi. So cover page yana nufin bangon littafi. Okay, duk wani littafi da ka siye shi za ga cewa yana da hard cover. Okay, so wannan cover page din shine ake kira da bangon littafi. Okay, so now, so abu na farko da zamu ko ce a kai tsaye abin da zamu shine zamu danna akan cover page. Kamar yadda kuke gani, muna da wato ainihin elements daban-daban irin su Austin, irin su banded, facet, retrospect, semaphore da kuma sideline, side dark, side, slice light, view master da sauransu. Okay, so wannan su ake kira da cover pages, bangwayen littafi ne kamar yadda kuke gani, wanda za ku ga cewa ya ɗan yi kama da bayan littafi haka. Okay, so idan ya kasance kana rubuta littafi ne ko kuma wani abu wanda ya shafi a journal, zai kasance ka bashi hard cover ko kuma in ce cover page. Okay, so wannan kenan. So wannan style ne daban-daban na wato ainihin cover page. So abin da zamu yi shine zamu zaɓa wanne ne maybe zamu yi aiki da shi a ciki. Maybe bari mu ɗau wannan. Okay, so zamu danna akan shi. So na mu yanzu kai tsaye za ku ga cewa a baya wato ainihin muna da page ɗaya ne, so amma yanzu ya koma page 1 of 2, muna da two pages kenan. Okay, so haka zalika idan na scrolling za ku ga cewa main rubutun ya koma next page. Okay, so sannan kuma a page na farko muna da wato ainihin wannan cover page ɗin, inda ya ce ga inda za mu sa sunan wato ainihin title ɗin wannan littafin. Okay, so abin da zan yi shine bari na ɗan yi zoom out kaɗan. Okay, saboda ku dinga ganin komai da komai. Na'am, so wannan shi ake kira da cover page. Okay, so abin da zamu shine, na ce muku wannan cover page ɗin shi kaɗai ya isa ya ɗauke mu mu yi bidiyo ƙwaya biyu ko uku a kai. Saboda yanzu da zarar mun danna akan document title, inda zamu ba wato ainihin littafin suna ko kuma document ɗinmu suna, muna dannawa za ku ga cewa ya ba mu daman wato ainihin mu shigar da wani bayani. Za mu iya gogewa mu rubuta abin da za mu rubuta. Misali, bari na rubuta a cyber exploit Hausa. Wannan shine sunan littafin. Okay, so sunan littafin kenan, Cyber Exploit Hausa. Sannan document subtitle, bi ma'ana subtitle na ƙasa kenan. To kai tsaye misali zan iya bashi, let's say, koyan programming, sunan subtitle ɗin su koyan programming da yaren Hausa.
Koyon programming da yaren Hausa. Wannan shine sunan subtitle ɗin wannan littafin da nake rubutawa. Okay, so za ku ga cewa a can ƙasa kuma muna da date ɗin da wato ainihin na ƙirƙira wannan littafin ko kuma na saka wannan littafin. Okay, so amma za ku ga da zarar mun danna date, muna da wani tab da ya fito sabo wanda ake kira da format. To wannan ne zai sa wato ainihin ya ɗauke mu mu yi bidiyo ɗaya ko biyu, saboda ba yiwuwa mu wuce wato ainihin wannan bayanin ko in ce wannan tab ɗin ba tare da mun yi bayani game da me yake ba, me yasa ya bayyana. Bari na Control Z ku gani. Bayan na danna Control Z, zan danna Control Y. Kun ga cewa a wato ainihin subtitle ɗinmu ya bayyana. So wajen date, ina danna date, za ku ga cewa yanzu ba mu da format tab. So amma ina dannawa akan date, za ku ga cewa sabon tab ya fito. So wannan sabon tab ɗin yana ba mu dama mu yi formatting ɗin wannan page ɗin ne kamar yadda kuke gani, yadda za mu iya sarrafa shi, za mu iya ba shi kala. Kamar yadda kuke gani, color ɗin yanzu fari ne. Za mu iya canza mai background color, za mu iya wannan layin na ƙarshe za mu iya sa mai kala ta daban, za mu iya canza, maybe mu sa wani shape ko wani effect, ko kuma wato ainihin mu sa hoto ma, maybe in kana so ka sa hoto a bangon littafin ka. Okay, so wannan shine a wato ainihin cover page. Okay, so kai tsaye yanzu za mu ɗan yi ignoring ɗin tab ɗin for now. So abin da zan yi shine zan goge wannan date ɗin, sannan zan rubuta date ɗin yau da nake recording wannan bidiyon, wanda ya kasance 1 ga watan, misali a 1 ga watan wato ainihin August, okay, shekara ta 2022. Okay, wannan shine. Sannan company name. To company name zai iya kasancewa, misali bari mu da cyber, an gafarce ni, Cyber Exploit sunan kamfanin kenan. Sannan company address, misali bari na sa address ɗin wato ainihin email ɗina, cyber exploit, kuɗin gafarce ni, cyberexploit166@gmail.com. To wannan zaka iya sa koma menene. Okay, so kai tsaye za ku ga cewa yanzu muna da wato ainihin bangon littafi ya riga da ya fita, design ɗin komai ya riga da ya yi kyau. Ni za mu iya barin shi a haka a matsayin bangon littafi. Okay, so kafin mu kai ga wato ainihin kaiwa ƙarshen wannan bidiyon, abin da ya kamata mu yi shine ya kamata mu ɗan fara taɓawa game da wannan format tab ɗin. So bayan mun danna date, misali za mu danna akan format, za ku ga cewa shi ma akwai groups daban-daban. Muna da insert shape, muna da shape styles, muna da word art styles, muna da text, muna da arrange da kuma size group. Wannan duka groups ne wanda suka ƙunshi wato ainihin wannan format tab ɗin. Okay, so wannan kenan. Now, so abu na farko da za mu iya yi a nan shine za mu iya maybe mai focus akan insert shape group, wanda in ya so a bidiyon mu na gaba za mu tattauna game da shape style a gurguje, word art style da kuma maybe text styles. Sannan ina ji wannan bidiyon zai kai mu a bidiyo uku ne, ko in ce wannan tab ɗin na insert tab pages group, wato ainihin element na farko na cover page, zai iya ɗaukar mu yi bidiyo uku akai ina tunani. Okay, so amma dai zan yi ƙoƙari in mai da shi a maybe bidiyo ƙwaya biyu, wannan bidiyon da kuma bidiyo na gaba. Okay, na'am, so insert shape yana ƙarƙashin format tab ne bayan ka danna akan date. So maybe ba lallai maybe wannan page ka ɗauka ba, za ta iya yiwuwa ka ɗauki wani page ne na daban. Okay, so bari mu ce ka ɗauki cover page, kuɗin gafarce ni, bari na goge komai da komai. So yanzu kun ga ba mu da wani page again, page ɗaya muke da shi. Za mu danna insert cover page, sannan misali bari mu zaɓi wani na daban, wani style na daban, maybe wannan. Okay, ko kuma let me see, bari na ɗau na ƙarshen nan. Okay, so now kamar yadda kuke gani, still the same design, ko kuma ce different design but the same layout. Okay, so nan zaka iya sa date ɗinka, za kuma ka iya sa document title ɗinka, document subtitle da kuma wato ainihin maybe ko sunan kamfani da sauransu. Okay, so kamar yadda na yi a baya, zan sa random date, zan ce 2 slash, kuɗin gafarce ni, 2 slash 2 slash 2 20 2002. Okay, shine date ɗin da aka yi launch wannan website ɗin. Sannan wajen document title mu sa, bari mu rubuta koyan programming. Muƙaddara za mu rubuta littafi ne a wato ainihin na Python, to da Hausa kuma mu ce koyan programming da yaren Hausa cikin sauƙi. Koyon programming da yaren Hausa cikin sauƙi. Okay, so kun ga cewa cover page ɗin ya riga da ya bayyana. Sannan wajen Microsoft account ɗin nan za mu canza shi mu mai da shi maybe kuɗin gafarce ni, what am I doing?
Okay, misali bari mu sa Cyber Exploit. Cyber Exploit shine sunan author ɗin, ko kuma bari na sa Yazid Ahmed, ainihin suna na, ku gafarce ni, inda sun ce author a wajen. Okay, zan ce Yazid Ahmed. Okay, shine author wanda ya rubuta littafin. Sannan company name, sunan company ɗin kenan, zan ce Cyber Exploit Hausa. Okay, so wannan kenan. Na'am, so yanzu da zarar na yi scrolling, za ku ga cewa a kai tsaye muna da cover page ɗinmu, ga Cyber Exploit Hausa, sunan company ɗin, sannan ga wanda ya rubuta littafin. Okay, sannan ga date ɗin da aka yi publishing littafin, ga kuma title ɗin, ga subtitle. Okay, so kai tsaye yanzu kun ga idan mun danna a nan, wannan tab ɗin ya fito. Okay, haka zalika idan mun danna, tab ɗin ya fito again. Nan ma wajen mun danna, so zai iya kasancewa a kowane maybe path na jikin cover page ɗinka, in ka danna tab ɗin nan na format tab zai iya fitowa. Okay, so yanzu mu fara da date. Okay, so muka danna akan date, muna da format tab. In muka zo muka danna akan format tab, muna da wato ainihin insert shapes group, ka saka shapes. In an ce shapes, zai iya kasancewa maybe hoton triangle ne ko square, na san kun san wa'innan, maybe ko circle, zagaye kenan, ko kuma arrow ko star ko kuma wani abu na daban. Okay, wannan shi ake kira da shapes. Okay, so amma wannan wato ainihin baya bamu dama mu saka wani shape a nan wajen, sakamakon an riga da an zaɓa mana wani shape, kamar yadda kuke gani, kamar shi arrow daga nan. Wannan shine shape ɗin da aka zaɓa mana. Okay, so maybe muna son mu canza shape ɗin nan, zamu je mu danna akan edit shape. Okay, sannan mu ce change shape, sannan ga shapes daban-daban sun fito. So yanzu mu kaddara a shape ɗin da zamu ɗauka shine wato ainihin bari mu ɗauki mai wannan star ɗin. To kun gani cewa wato ainihin arrow ɗin ya canza ya koma wannan. So haka zalika zaka iya canzawa zuwa abu daban-daban. Maybe bari mu ga wani ya mu ɗauka. Bari mu scrolling ƙasa, ɗan gafarce ni, bari na zoom out kaɗan. Wani ya mu ɗauka ne? Mu ɗau mai cylinder. Okay, let's pick this one. To kun gani, kun ga abun ya canza. Okay, shape ɗinmu ya canza na date. So haka zalika wannan koyon program ɗin shi ma zaka iya canza mai shape. Okay, maybe let's give it this one. To kun ga cewa ya canzu, amma mene, bai yi taking effect ba. Maybe idan muka sa kala, za ku ga effect ɗin da ya canza mana. Okay, so wannan shi ake kira da insert shape ko kuma editing of shape. Sannan haka zalika za ka iya drawing in text box. Misali, a page ɗinka ya kasance bai yi contain ɗin abubuwan da kake so ka saka ba a ciki, maybe rubutun da kake so ka saka bai kai ba. So abin da za ka yi shine, kaga a nan wajen kana da space, za ka iya zuwa ka ce akan ka danna akan, let's say this, sannan format, muna da wato ainihin draw text box. So text box ɗinmu zai kasance a gefe ne. Ku ɗan gafarce ni, why is it not active yanzu? Format, edit shape. Okay, let's pick this one. Okay, ko kuma Control Z. Ku ɗan gafarce ni, I don't know why is not active yanzu, ko mun danna ba zai yi ba. Okay, so amma dai kana son ka ƙara rubutu, text box ɗin can zaka danna akai. Okay, so wannan kenan. Wannan shi ake kira wato ainihin cover page. Sannan wannan hanyar zai baka dama ka ƙirƙira wato ainihin bangon littafi, idan ya kasance bangon littafi ne kake so ka ƙirƙira. Okay, so haka zalika ba iya wannan ba, za ku iya yin abubuwa daban-daban. Misali wajen subtitle ɗin nan, ku ɗan gafarce ni, I don't know why this thing is not active yanzu. Okay, so muƙaddara dai ka fahimci abin da nake so in faɗa. So abu na gaba da muke da shi shine wato ainihin shape styles, bi ma'ana styles na wannan shapes ɗin, wannan object ɗin. Maybe yanzu misali ba mun ɗauki wannan ba, mun canza mai space, ma mun canza mai shapes, so za mu iya bashi style. So in muka zo muka danna akan wannan drop down icon ɗin wanda yake nufin more, za ku iya zaɓa a nan, amma a nan zaɓi uku muke da shi. So amma muka danna akan drop down icon, za ku ga cewa muna da kaloli daban. Misali bari mu ɗauki wannan style ɗin. Okay, kun ga cewa ya canza. Okay, so let's pick another one. Let's go with dark blue. Kun ga ya canza. Okay, let's pick with green. Kun ga cewa ya canza. So haka zalika a wayannan wato ainihin koyar rubutun programming ɗin shi ma zaka iya canza mai style. Okay, misali kun gani, kun ga yana canzawa. So let's pick this one. Kun ga cewa ya canza gaba ɗaya. Okay, so wannan shine. So anan kun ga cewa na ce muku za ku iya canza wato ainihin shape ɗin a baya. So let's try and edit the shape. Bari mu zaɓa shape ɗin wannan. Okay, so kun ga yadda ya dawo. Okay, let's go with a cylinder. Kun ga yadda ya koma. Okay, so wannan shi ake kira da shape style. Za ka iya canza mai color kuma. Okay, Maybe wannan kalan. Okay, so wannan shi ake kira da wato ainihin shapes. So let's go with this one kamar yadda muka ɗauka a baya. Okay, ko kuma let's try and change it. Na rasa wanda zan ɗauka ne. What? Let's go with this. Okay, so bari mu ba wannan. Okay, so koyan programming da yaren Hausa. So kun ga cewa page mu, wato ainihin cover page mu ya fara canzawa, yana yin kyau. Okay, so haka zalika ba iya shape, wato ainihin wannan shape style din zaka iya selecting ba, zaka iya shape fill. Shape fill yana nufin color kenan. Zaka iya bashi yellow kamar yadda muka yi wancan style din, yanayin style din rubutun ne, zamu iya bashi maybe yellow muke so. Kun ga ya koma yellow. Za ku iya maybe kuma da shi blue, green da sauransu, duk dai ga kala nan daban-daban za ku iya zaɓa. So let's go with this. Okay, so muna da shape outline, bi ma'ana wannan, bari ku ga shape outline, wannan bangon. Okay, wannan bangon shi ake kira da shape outline. So misali, let's click on that format, sannan za mu danna akan shape outline. Wani kala muke so mu bashi? Kun ga yanzu bangon ya koma yellow. Bari na ɗan yi zooming ku gani da kyau. Okay, kun ga cewa yanzu ya koma yellow. To haka zalika, ba iya yellow ba, za ka iya bashi kowane kala kamar yadda kuke gani. Let's pick red. Kun ga ya koma ja outline bangon wato ainihin shape ɗin da muka zaɓa. Okay, so wannan kenan. So abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da shape effect. Okay, effect ɗin da kake so, kana so ya kasance yana da wato ainihin mirror, kamar a ce shadow. Shadow an ce inuwa kenan ko? Kana son shape ɗin ya kasance mai inuwa ne. So akwai inuwa ta farko, ita ake kira da preset. Muna da shadow, muna da wato ainihin reflection, muna da glow, soft edge, reveal da kuma 3D rotation. So abin da zan yi anan shine, a ku sani za ku iya taking kowane abu da kuke so ana. Za ku iya zuwa ku jarraba su ɗaya bayan ɗaya ku ga abubuwan da suke yi. So amma what I will do is zan tafi da wato ainihin 3D rotation. So yanzu misali zan ɗauki wannan. Okay, kun ga cewa duk inda na danna shi, ko in ce duk inda ban zaɓa ba tukuna, na zaɓa wannan, kun ga cewa ya ɗan karkace. Haka zalika za ka iya maybe ka canza shi ka komar da shi a wannan. Kun ga yayin da ya karkace. So wannan shi ake kira da shape effect. Okay, so bari na mai da shi no effect. So let me try and change it to, let's say, preset. Okay, bari na mai da shi wannan. Okay, so kun ga yadda ya koma. Okay, you can maybe ku yi canje-canje ku har ku samu wanda kuke so. Maybe shadow, bari mu samu mai inuwa sosai. To kun ga cewa a nan gefen yana da inuwa, ya ɗan yi duhu compare to nan ƙasa. Wannan shi ake kira da shape effect. Okay, so misali za ku iya samun reflection, ya iya kasancewa yana iya ganin ɗan uwan shi a ƙasa. So bari mu danna. Okay, so kun ga cewa yanzu muna da reflection a ƙasa, abin da yake nan kaman madubi ne a haka, yana nuna mana shi a ƙasa. To wannan dai a taƙaice shi ake kira da wato ainihin shape style a ƙarƙashin format tab, wanda duka-duka muna tattaunawa ne game da wato ainihin cover page, bayan littafi, ko kuma mu ce bangon littafi. Okay, so yan uwa, insha Allah duka-duka anan zamu tsaya, wanda a bidiyon mu na gaba insha Allah zamu dora daga word art style da kuma wato ainihin text group, maybe arrange group, ban dai sani ba. Okay, so now yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan karan shine zuwan ka channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.